Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru shine kaso na shida kenan cikin zango na biyar na tsarin gudanar da shirye-shiryenmu daga wannan cibiya ta TRK Trusted, wanda shugaban cibiyar Malam Mubarak yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana, tambayoyi akan fassarar mafarki, fassarar tafin hannu, binciken aure da binciken rayuwa baki ɗaya. Kamar koyaushe tuni malam ya shigo wannan zaure domin fara gabatar da wannan shiri mai albarka. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
To baya ga wannan taƙaitaccen gabatarwa, malam, muna ci gaba da kawo bayanai akan ƙaddarorin rayuwar mutane da kuma sana'o'i na burjai. A yau insha Allahu malam za a yi mana bayani ne akan ƙaddarar wadda ta kasance mai suna Khadija, mahaifiyarta kuma take Amina. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, a yau kamar yadda aka yi bayani, za mu yi bayani akan ƙaddarar rayuwar mai burjin ita Khadija wacce mahaifiyarta take Amina.
Na'am.
To kaga tana da burjin dalwu kenan. Eh, a burji nata tana da burjin dalwu, burjin ruhi kenan. Yawwa, idan mun haɗa ta da mahaifiya. Sannan kuma watan sa'anta a duk shekara, lokacin da wata rana ke sharafi akan burjinta, lokacin kafa abubuwanta na alkhairai da ci gaban rayuwa.
Na'am. Na'am.
A kowane wata ma akwai, amma watan da ya fi kowace girma, wanda watan nan ba zai sake juyo mata ba sai shekara mai zuwa, shine daga 20 January zuwa 18 February, insha Allahu.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma a namban sa'anta, kamar idan za ta yi wani addu'a ko neman wani sa'a, kamar misali namban sa'anta dai shine namba 7.
7.
Idan za ta yi addu'a, za ta yi ƙafa 7 ko 27 ko 17. Idan za a sa rana na wani alƙawari, za a iya cewa ranar 27 ko 37 ko nan da shekara 7 ko nan da wata 7 ko sati 7 Ko kwana 7.
Ko kwana 7.
Duk dai abin da za ta yi ta dinga sa da 7. Namban waya ma, in tana so namban wayanta ta dinga samun alkhairi da shi, ta nemi wanda yake da 7. Eh, domin namban waya na da tasiri a namban sa'a.
Na'am.
Sai ka ga harkoki ba sa yankewa ta wannan sabgan layi.
Na'am.
Eh, to sannan kuma a namban sa'anta shine 7.
Kamar abu ma za ta iya cewa ranar 7 ga wata.
Yawwa, ranar 7 ga wata za a yi abu kaza.
Na'am.
Yawwa, dukka kaga yana da muhimmanci.
Na'am.
Sannan kuma wannan shekaran ɓangaren lafiya za ta samu makin 87, 87 digiri kenan na ɓangaren lafiyan jiki.
Na'am.
Na ɓangaren harkokin kasuwanci kuma za ta samu 85 digiri a harkokin kasuwanci na alkhairai kenan a cikin 100.
Na'am.
Sannan kuma a ɓangaren masoya, ƙarin masoya da abokan mu'amala, za ta samu kaso 85, 85 digiri. Sannan ɓangaren sa'anta na wannan shekara na 2026 za ta samu 88 digiri.
Na'am.
Yawwa, ɓangaren harkokin samun kuɗi kuma za ta samu 79 digiri.
Na'am. Na'am.
Sannan alaƙanta da burjin da za ta fi samun alaƙa da shi su zauna lafiya a kowane irin mu'amala, aure ne, mu'amalan kasuwanci ne, menene, duk wata mu'amala wanda ra'ayi zai zo ɗaya.
Na'am.
In dai kowa ba zai ma kowa izza ba, in dai kowa zai girmama kowa, za a zo ra'ayi zai zo ɗaya, shine Aquarius.
Na'am.
Ɗan uwanta kenan ko ‘yar uwanta Aquarius, shine in astrology Aquarius. Ɓangaren hisabun shamsiya na Turanci kenan, na Turawa. Sannan kuma wanda yake bi masa ko take bi masa, burjin da ke bi masa shine mai burjin Libra, Mizanu, 98 degree kenan. A mai burjin Gemini, Jauza'a, 90 degree. Taurus, a Sauru kenan, 40 degree. Cancer, Sultani kenan, 55 degree. Capricorn, Jadayu, 70 degree. A Scorpio, Akarabu, 65 degree. Leo, Usudu, 75 degree. A Virgo shine a Sumbula kenan, 45 degree. A Sagittarius, Ƙausu kenan, 80 degree. Pisces, Hutu, masu burjin hutu za su samu mu'amala da zamantakewa na 75 degree cikin 100 dukansu. Wanda makin ya fi yawa shine mu'amalan za ta fi kyau. Wanda makin kuma ya ɗan gaza, to mu'amalan ba za ta ba da abin da ake buƙata ba. Mai lallai kam. A sannan kuma a ɓangare na, to wannan muna tattauna akan rayuwa. A sai ɓangare na, za mu shiga ɓangare na sana'a ne ko iya nan za mu tsaya?
Yana da kyau.
To sana'o'in da ya kamata su yi.
Ko mu ce ma me ya kamata a ce ta karanta ita wannan?
Eh, ɓangaren kwasa-kwasai da ya dace ta yi su ne duk abin da su danganci irin su aikin banki, aikin jarida, ba da ilimi, buɗe guraren ilimi, da abin da ya danganci a yawon buɗe ido, shi ma course ne. To shi ma za ta iya yin sa, da abin da ya danganci
Shi ake cewa kamar international relation.
Yawwa, to shi ma.
Aiki na jakadancin ƙasa da ƙasa.
Yawwa, da kuma a irin ba da shawarwari haka.
Guidance and counseling.
Yawwa, ta zama ma'abociyan ba da shawari. Sannan kuma da kuma abin da ya danganci aiki a wajen da ake ɗaukan aikin dabbobi, kula da dabbobi, yawwa, da kuma ɗaukar hoto ko kuma shirya fim. Eh, ɗaukar hoto, yawwa, da shirya fina-finai da kuma ba da shawara. Yawwa, shine dai mun yi bayani, ko kuma aikin siyasa ko kuma aikin agaji. Yawwa, aikin agaji. Yawwa, ko kuma zane, ɓangaren zane-zane.
Architecture.
Yawwa, da kuma waƙa da rubutu. Yawwa, da kuma masu gyaran rubututtuka haka, masu rubuta littattafai. To wannan dukka sana'o'inta ne wanda za su samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. A idan ta kai wa'innan, in Allah ya so ya yarda, za ta ga nasara da ɗaukaka a cikin wa'innan. Sannan kuma a sadaka da suka dace da ita shine raba ruwa ko gina rijiya. Yawwa, raba ruwa ko gina rijiya ko famfo ko kuma tufafi. To wannan idan tana yin su zai buɗe mata harkoki da ƙofofin arziki da alkhairai. Insha Allahu. Sannan kuma za ta dinga ganin harkoki na buɗewa sosai idan tana wa'innan. Sannan kuma da tufafi masu launin yanayi na sama hakan nan, light blue.
Sky kenan.
Yawwa, idan tana sadaka da tufafi light blue za su samu ɗaukaka, da kuma kayan lantarki irin su rediyo da kuma batiri. Yawwa, da kuma tsabar kuɗi. Yawwa, irin ta dinga kyautan kuɗi, shi ma za su samu buɗi, da kuma abincin tsuntsaye ko kyautan tsuntsu, shi ma za ta samu kuɗi. Insha Allahu idan tana irin wa'innan za ta samu buɗi da ɗaukaka fiye da inda ake zato da yardan Allah. A sannan kuma sai wannan ina ga za mu bar ta haka.
Gaskiya ne.
Tunda akwai kalan su tufafi, su fentin gida da ya dace ta yi.
Ba mamaki.
Duk da dai a hakan ma kamar mun ƙara karatun.
Eh, sosai kuwa.
Eh, na manta.
In suna buƙata sai su tuntuɓe mu.
Yawwa, insha Allah.
Sai su ji cikakken bayani.
In Allah ya yarda, a Za mu dinga tsayawa a ƙa'idan yadda karatun yake, saboda a yau ɗin mun cika karatun.
Gaskiya.
Eh, a ƙa'idan saboda mantawa da aka yi. Eh, insha Allahu.
To babu laifi.
Insha Allahu kam.
Alhamdulillah. Malam, kamar ko da yaushe akwai masu tambaya aure.
Na'am.
Da wannan suke tambaya ne akan auratayya tsakanin Adamu da Fadimatu.
To, auren Adam da Fadimatu aure ne mai albarka.
Na'am.
Eh, auren gidan bakwai ne, kuma a bakwan ma sa'idi.
Masha Allah.
Eh, shi dai mai suna Adam idan ya ka auri Fadima.
Na'am.
A hukunci na lissafin Adam ana rage namba ɗaya.
Na'am.
Idan ya auri Fadima auren bakwai ne.
Na'am.
Idan kuma an ƙara namba ɗayan a ragewa auren takwas ne. Kaga dai shi mai suna Adam a kowane yanayi Fadima ɗaukaka za ta kawo masa.
Gaskiya.
Eh. Sannan kuma mai suna Adam idan ya auri Maimuna shi ma a kowane yanayi ɗaukaka za ta kawo masa.
Masha Allah.
Eh. Amma ba ma kamar Fadima.
Na'am.
Eh, Ado ko Adam aurensa da Maimuna ko Fadima akwai ɗaukaka.
Masha Allah.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Ya malam, sai kuma masu turo mana da fassara ta mafarki, kamar wannan baiwa Allah take cewa, malam, ina fata alkhairi, don Allah a menene fassarar mutumin da ya yi mafarki da shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amma ra'ani haqqan, amma ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan.
Gaskiya.
Yace duk wanda ya ka ganni a mafarki to haƙiƙa ya ganni a gaske ne.
Na'am.
Eh, haƙiƙa ni ɗin ya gani.
Na'am.
Yawa, babu kokonto. Saboda haka shi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarkinsa gaskiya ne. Yace shaiɗan baya sufantuwa da ni a gan shi. Yawwa. Sannan kuma malamai suka ce, masana fassarar mafarki suka ce, duk wanda ya kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin farin ciki, ya farhan wa sururan, ya gani cikin farin ciki da nishaɗi.
Na'am.
To lallai yana yin abubuwan da ya dace a cikin al'amurkansa na bin Allah. Idan kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a akasin farin ciki, to lallai ana masa gargaɗi ya gyara kurakuransa. Akwai abubuwan da yake wanda Allah baya so. Insha Allah, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka ga fushinsa to lallai an taɓa Allah.
An taɓa Gaskiya.
Lallai ba a yi abin da Allah ya ce a yi ba.
Gaskiya.
Insha Allah.
Masha Allah. To malam, akwai kuma masu turo da fassarar tafin hannu.
Na'am.
Kamar wannan baiwa Allah mace ce ta turo da tafin hannunta kamar yadda masu kallo suke gani.
To, a ita wannan baiwan Allah insha Allahu muna mata sa rai da za ta samu farin ciki wannan shekara.
Na'am.
A duk da dai cewa yanzu harkokin ne suka riƙe ba sa tafiya, amma ga farin ciki nan za su zo mata da sabgogi, kuma wasu sabgogin ma musamman ɓangaren kasuwan da ya danganci harkokin sadarwa.
Na'am.
Eh, ta mai da hankali sosai. Insha Allahu za ta samu alkhairi ta nan ɓangaren fiye da inda take tunani.
Na'am.
A sannan kuma yanzu haka babu isasshen lafiya. Damuwa ya mata yawa ga rashin lafiya. Da yana da kyau dai ta magana sai mu ba ta abubuwa na magunguna wanda Allah zai buɗe harkokin don a samu mafita.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. To wannan a taƙaice kenan aka yi miki wannan mai tafin hannu. Sai kuma fanninmu na ba da taimako ga waɗanda aka saba baiwa, sai dai ƙa'ida ta wannan cibiya shine dukkan wanda zai yi amfani da wannan fa'ida da muke faɗa a kodayaushe, akwai buƙatar ya ajiye sadaka a waɗannan lambobi da kuke ganin su, dukkansu OPay ne, kamar wannan lamba ta fari 80 kenan 3881 sai 60 85, lambar mu ce ta Opay ga wanda yake so zai yi amfani da wannan fa'ida, da kuma ita kanta 8082869 6 sai 19, ita ma Opay ce. Akwai waɗanda ya zamana cewa kuma suna wata ƙasa suna so za su yi amfani da wannan fa'ida, su kuma za su yi amfani da asusun mu na Nita, sai su turo a Mainita. Wannan lamba ita ce 8038816 085. Mainita za ku ga sunan malam ya fito, sai ku ba da abin sadaka. Allah ya yarda, Allah ya ba mu abin da muke nema baki ɗaya. Malam, bismillah.
To, alhamdulillah, yau fa'idan da za mu ba da shi ne a fa'ida ne shi ma na buɗin harkoki Da kuma samun arziki.
Na'am.
Amma shi duk gaban sallah ake yi.
Na'am.
Duk idan ka idar da sallah sai ka karanta alam nashrah laka sadraka.
Sallar farilla?
Duk sallan farilla.
Na'am.
Alam nashrah laka sadraka bakin nan ƙafa 40.
Na'am.
Insha Allahu duk abin da ka taso na hidima za ga Allah ya maka shi.
Na'am.
Kuma mutum Allah ya yarda a cikin watan da yayi zai ga alkhairai mai yawa ya taso masa. Insha Allahu.
Allah ya saka da alkhairi wannan gudunmawa da ake ba mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da malam a cikin wannan tattaunawa da muka yi da kuma wannan shawarwari da aka ba kuma da fa'idoji baki ɗaya.
Amin.
Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shirin mai albarka. Waɗanda suke son a taimaka musu da magani, maganin da ya shafi cututtuka musamman basir da matsalolin ciki wato constipation, za su tuntuɓe mu akan waɗannan lambobin waya ko kuma shafin mu na WhatsApp, ko kuma masu son a yi musu wani aiki na musamman. Akwai zobe na burji, akwai kwalli na samun buɗi da ɗaukaka, akwai turare na samun buɗi da ɗaukaka, duka a cikin wannan cibiya tamu mai albarka. Da fatan za ku ci kasancewa da mu akan shafukanmu na YouTube da Facebook har ma da WhatsApp ɗinmu baki ɗaya. Nan za mu ja labulen shirin sai Allah ya sake sada mu a cikin wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.